Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Danjuma TV. Yau in Allah ya so da zan yi mana bidiyo ne akan wani sabon update da kamfanin Facebook za su shigo da shi a wannan shekara da za mu shiga, in Allah ya so da, ta 2026. Wannan update shine na yin verifying ɗin WhatsApp ɗinka, ta yadda duk wani link da zaka yi posting a cikin Facebook ɗinka, to ba za ka samu damar yin sa ba, ko kuma in ce sun sanya wani adadi wanda da zarar wannan adadin ya ƙare, to ba za ka samu damar yin posting na wani link. Kamar a ce ka yi posting ɗin link ɗinka na WhatsApp a cikin Facebook ɗinka, wanda da an taɓa wannan link ɗin zai kai mutum zuwa ga wani shafi na daban ko zuwa ga wani website na daban. To matuƙar ba ka yi verifying na Facebook ɗinka ba, to ba za su baka damar yin wannan a cikin Facebook ɗinka ba. To don ganin yadda wannan update ɗin zai kasance, sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ku ga yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je
Tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda ma'ana sabon update da Facebook suka fito da shi ko kuma za su fito da shi a cikin wannan sabuwar shekara mai shigowa, insha Allahumma rabbi. Don haka sai ka hanzarta domin ka tabbatar ka yi verifying, ma'ana ka yi rajista a cikin Facebook ɗinka don samun damar ɗora kowanne irin link ko website kake so a cikin Facebook ɗinka, ta yanda za a taɓa shi a shiga cikin wani website ko kuma cikin wata kafa ta social media taka. Idan ba ka yi wannan verifying ɗin ba, ma'ana blue tick, matuƙar ba ka yi rijista ka yi verifying ɗin Facebook ɗinka na blue tick ba, to ba za ka samu damar yin posting na kowane irin link ko website a cikin Facebook ɗinka, ta yadda da an taɓa shi zai kai mutum zuwa ga wani page naka ko kuma zuwa ga wani website naka ko kuma zuwa ga wata kafa ta social media taka. Kamar a ce ka yi posting ɗin link na Facebook ɗinka, na WhatsApp ɗinka, ko kuma ka yi kana so ka sanya wani link na website naka wanda da an taɓa shi a cikin Facebook ɗinka zai kai mutum zuwa ga wannan website ɗin naka, ko kuma da an taɓa link ɗin nan zai kai mutum zuwa ga wani page naka, ko kuma da an taɓa link ɗin nan zai kai mutum zuwa ga wani WhatsApp naka, wani group na WhatsApp naka. To matuƙar baka je ka yi verifying na wannan blue tick ɗin ba, ba za ka samu damar yin haka ba. Menene blue tick? Kamar yadda nake faɗi, kamar yanzu alal misali, kamar kai ne, kamar a yanzu zan shigo cikin Facebook, zan nuna mana da na yi screenshot na yadda shi blue tick ɗin nan yake a cikin Facebook kamar haka. To da zarar ka duba, idan ka duba hoto na farko, ga hoto na farko da na yo screenshot ɗinsa. Kun ga idan kun duba "Online course in Hausa", gashi a ƙarshen wannan kibiyar da na nuna alama ga ta ja. Idan kun duba, babu wani alamar tick na blue. Gashi nan daga wannan kwamar sai wannan ɗigo na ja ɗin. To wannan ban yi verifying ɗinsa ba na wannan page ɗin kenan, wanda da zarar wannan lokaci ya sabuwar shekara ta shigo, matuƙar ban yi verifying na wannan blue tick ɗin ba, to ba za su ba ni damar sanya link ko kuma wani website na ko wani link ɗina na website a cikin Facebook ɗina ba, wanda da zarar an taɓa shi zai kai mutum zuwa wannan website ko kuma wata kafa ta social media tawa.
To idan kuma ka yi verifying ɗinsa, ma'ana sun riga ka riga ka yi registration, to za ka ga wannan ɗinka kamar haka. Gashi a hoto na biyu, kamar shi ma yadda na yi screenshot. To idan kun duba, gashi yadda ake gyaran waya. Shi wannan da yake na riga na yi verifying ɗin nasa, idan kun duba a wannan alamar, wannan kibiyar da na nuna, ga ta nan da alamar ja. Kun ga gashi nan blue tick, ba kamar wancan ba. Shi wannan comma ce kurin a ƙarshe, ga gashi nan da na nuna. To shi ko wannan da yake na yi verifying ɗin shi wannan channel ɗin nawa, gashi nan, ga gashi nan da na nuna da wannan kibiyar ja, gashi nan ya nuna blue tick. To wannan ya nuna alamar na yi verifying na wannan Facebook ɗin, ma'ana na wannan page ɗin nawa, wanda duk wani link da nake so in sanya, ko wani link na website ko na social media ne nake so in sanya a cikin Facebook ɗina, ma'ana na yi pasting ɗinsa a cikin Facebook ɗina, domin da an taɓa zai kai ka zuwa ga wani website na ko wata kafa ta social media tawa, to zan iya ɗorawa ba adadi kuma babu iyaka. Amma idan baka yi registration, ka yi verify na wannan tick, blue tick ɗin ba, to baka da damar ka iya ajiye kowane irin link, ko walau na website ko kuma na wani application ko kuma na wata kafa ta social media a Facebook, wanda da an taɓa zai kai mutum zuwa ga wannan page. To wannan shine bidiyon da nake so zan yi mana, ya ɗan uwa mai albarka. Idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, dan Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.